Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau Alhamis. Yau muna ranar 15 ga watan Afrilu shekarar miladiya ta 2021 da ta yi daidai da ranar 3 ga watan Ramadan. A hali yanzu muna cikin daren Juma'a 4 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1442. Masu kalamar sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai. Da fatan an sha ruwa lafiya, ga kuma irin yadda labarun namu na yau suka kasance. A fadar shugaban ƙasa a ranar yau ɗin nan Alhamis da safe, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Bazoum ya yi waɗansu ganannaki guda biyu, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Baro Arzika.
Da farko shugaban jamhuriya shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum ya gana ne da sakatare janar na ƙungiyar nan mai zaman kanta da ke aiki ta fannin raya ƙasashe musulmi, Organisation de l'Appel Islamique, Sheikh Abdulrahman bin Abdal Al-Mahmud, wanda ya shaida manema labarai cewa ya zo ne ya kawo ma shugaban ƙasan ziyarar ban girma domin ya masa barka da al'ummar Nijar ta zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasar Nijar. Sannan sakataren ƙungiyar raya ƙasashen musulmi Sheikh Abdulrahman ya ƙara da cewa ya yi wa shugaba Muhammad Bazoum ta'aziyya biyo bayan rasuwar da wasu yara kimanin 20 suka yi a cikin gobara da ta cinye makarantar firamare ta unguwar Feyiba a ranar shekaran jiya Talata. Sannan ya tabbatar da cewa ƙungiyar da yake jagoranta ta ɗau alƙawalin gina makaranta a madadin wadda ta ƙone a unguwar ta Feyiba. Sannan game da zancen ilimi baki ɗayansa, sakatare janar na ƙungiyar raya ƙasashen musulmi, Organisation de l'Appel Islamique, Sheikh Abdulrahim ya ce ƙungiyarsa za ta tallafa ma tsarin bunƙasa ilimi na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum domin maido da martabar ilimi a cikin ƙasar Nijar baki ɗaya. Wasu zantutukan da suka taɓo sun haɗa da maganar samar da ruwan sha da kuma ayyukan agaji. Ta fannin bunƙasa tattalin arziki, sakataren ƙungiyar ya ce zai yi ƙoƙarin jawo hankalin ƙasashen yankin Gulf domin su zo su saka jari a cikin ƙasar Nijar. A ganawa ta biyu, shugaba Muhammad Bazoum ya tattauna ne da jakadan ƙasar Saudiya da ke aiki a nan Nijar, Turki Ben Naji Abdulkadir Al'ali, ya zo ne da gaisuwar ban girma ta mai martaba sarkin ƙasar ta Saudiya. Sannan kasancewa ƙasashen na Nijar da Saudiya sun jima suna hulɗa tare, wannan ziyara ta ba jakadan na ƙasar Saudiya damar yin bita akan muhimman batutuwan da wannan hulɗa ta shafa. Haka zalika sun taɓo wasu zantutukan na daban da suka shafi ƙasashen guda biyu, zantutukan da jakadan na ƙasar Saudiya ya ce ya samu fahimtar juna da shugaba Muhammad Bazoum a kansu.
Haka ne, bayan waɗannan ganannakin ne ɗazu-ɗazu da yamma shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Muhammad Bazoum ya yi balaguro zuwa birnin Brazzaville na ƙasar Congo, inda zai kai wata ziyarar aiki. A wannan bulaguro shugaban ƙasa yana tare da rikiyar Masa'udu Hasimi, ministan ƙasa, ministan da yake kula da harkokin wajen ƙasar Nijar, da kuma Dauda Jibbo Taku Bakwai, shine daraktan ofishin fadar shugaban ƙasa. Tare da su ne aka yi wannan tafiya. A ci gaba da waɗannan labarai namu, mu sanar da ku cewa Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya jagoranci wata sabga ta karɓan allurar nan ta rigakafi ta cutar mashako ta COVID-19. An gudanar da sabgar tare da halartar ministan da yake kula da ƙoshin lafiyar Nijar, cewa da Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na abokiyar aikinmu Hawa Mamudu.
A jiya ne a hilin sabkan jiragen sama na da'irar birnin Yamai, Firaminista shugaban gwamnati Ouhoumoudou Mahamadou ya jagoranci bikin karɓar alluran rigakafi na yaƙi da COVID-19. Kimanin alluran shashawa 1,596 ake sa ran zuwansu. Amma a halin yanzu 355 suka riga suka iso. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta masu hannu da shuni wadda ake kira COVAX su ne suka taimaka ma ƙasar Nijar. Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou ya bayyana alfanun wannan allurar.
Kamar yadda kun ka gani, dan shi rashin lahiya bai kula ba da talaka, bai kula ba da mai kuɗi. Kenan dole ne yadda su masu hannu da shuni sun ka kare kansu, mu ma talakawa mu kare kanmu. Amfanin su ne, amfanin mu ne. Alhamdulillah, mun gode ƙwarai wannan taimako da muka samu.
A nashi waje, ministan kiwon lafiya da al'umma da jin kai, Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara, ya faɗi cewa daga bullar wannan cutar sai gwamnatin Nijar ba ta yi ƙasa a gwiwa ba a sahun gaba shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Shaushawar da za ta shafi jama'an kiwon lafiya da na tsaro da tsofaffi da matafiya da masu rauni da kuma masu fama da cututtuka masu tsanani. Sauran allurar shashawa za su iso ne a makonni mai zuwa, in ji Dr. Idi Ilyasu Mai Nasara.
Kamar yadda kuka sani, a ranar shekaran jiya ne wata gobara ta ɓarke a yankin unguwar Feyiba, inda ta laƙume waɗansu kalasoshi na makarantar nan ta unguwar ta Feyiba. An kuma yi hasarar rayuka da dama, yara ƙanana kusan kimanin guda 20 suka rasu a cikin wannan gobara. Da jin wannan labari, wasu daga cikin 'yan majalisar dokoki iya mata ne sun yi wata tawaga ta musamman inda suka yi tattaki suka je a wurin don gani da ido da kuma jajanta ma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Ga dai irin jawabin da ɗaya daga cikin 'yan majalisar dokokin ta yi a yayin da suka kai wannan ziyara ta gani da ido.
Wannan abun da ya faru, kamar yadda deuxième vice-présidente de l'Assemblée nationale ta faɗi, da sunanmu da sunan président de la République mai girma Mohamed Bazoum, da sunan premier minister Ouhoumoudou, da sunan président kinmu na Assemblée nationale Umaru shi ya zo nan ya yi ziyara, ya zo ya kawo tashi gaisuwa ta ta'aziyya. To da sunan mu duka mata, da sunan 'yan majalisa duka har maza, wannan abun ya shahi kowa, na kowa ne, na duka 'yan ƙasa ne, duka 'yan ƙasa ya shahe su. Sai dai mu yi fata Allah mai komi mai kowa ya kawo mana sauƙi, ya sa wannan abun shine ƙarshe. Allah kada ya kawo mana irin wanga abu kuma. Vraiment baka san ma abun da zaka faɗi ba, mai abu in ya zamanto na Allah ne, bayan da zaka yi sai dai ka bar ma Allah kayan shi. Uwayensu mu duka uwaye ne, mu duka uwaye ne. Shi yasa ni ce abun namu ne mu duka, da mazan mu da matan mu, duka abun ya shahi mu, duka 'yan ƙasa abun ya shahe su.
Muna roƙon ku saboda Allah da ya aza muku nauyi na riƙon talakawa, Allah ya aza muku nauyi, mu ma mun rungume ku hannu biyu biyu, ku taimaka mana saboda Allah na ma'aikin Allah, ku cece mu, ku ceci rayuwar yara ƙanana. Ku zo ku samu ku daidaita mana lakwal ɗin ga dan tabarkalla ba samun lafiya ba ta da bace. Yanzu waga gobara ita ce ta biyar, shekara 5 ana gobara fiye baka wagga lakwal, duk shekara sai an yi gobara, kuma guguwa ce Allah ya kamo mu ita tun daga iskadiri guguwa ta taso, da ta taso ta zo ta iske muna zamana muna sai da kaya, sai wani mai haraiban fara wani alhaji sai ta yaɓe shi, sai cikin mu da yawo sai na tashi na ruga da gudu fulfulful, guguwan nan sai ta yi wani haka, da ta yi wani haka jim kaɗan sai muka ji an ce lakwal ta kama da wuta. Muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ko da muka diba an yi banna, tunda in ta kama nan da ta kama an ga kotan da aka buɗe yara su yi wanga kote sai ta tama ta tare can. Kenan ikon Allah ne, ikon Allah ne, mun dangana da Allah da ya aiko mana wanga abu. Amma dan Allah ku ruha mana asiri, Allah ya ruha mana. Allah nan da ya aza muku nauyi kuka runguma, yanzu ma ku ƙara runguma mu hannu biyu, ku rungume mu hannu biyu, ku tausaya mana. Allah ya ƙara ba ku iko riƙe mu, Allah ya ƙara ba ku iko, Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya ƙara ruha muku asiri.
Ministan da ke kula da sha'anin gine-ginen hanyoyi a Nijar, Mamadu Adamu Sule, ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce a safiyar yau ɗin nan Alhamis a ofisoshi daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancinsa domin ganawa da ma'aikata da kuma tattaunawa da su, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani cikin wannan rahoto na Nana Zainabu Ahmadu.
Ziyarar ta ministan gine-gine Hamadu Adamu Sule da farko ta kai shi ne a sassa daban-daban da ke aiki a ƙarƙashin ofishinsa. A matsayin shi na sabon minista ya zagaya domin a san juna, ya ga irin halin da ma'aikatan ke gudanar da ayyukansu da kuma jin koke-kokensu game da bukatotinsu ta yadda za a kyautata yanayin aikinsu. Bayan ya zagaya a sashe-sashe na ofishinsa, Minista Hamadu Adamu Sule da tawagar da ke mara masa baya sun wuce cibiyar wani furojen raya karkara, musamman ma na samar da hanyoyi na karkara. Sannan suka isa a cibiyar ma'aikatar kula da larwai ta yadda ma'aikatan ke aiwatar da aikinsu. Sai ministan da tawagar da ke rufa mishi baya suka isa a Amador de Fer, Sannan aka isa a cibiyar nazari da bincike akan ayyukan gine-gine. A duk inda ya je dai, Minista Hamadu Adamu Sule yakan tattaunawa da ma'aikatan, kuma duka kukan nasu guda ne na matsalar isassun kayan aiki. Ga dai abin da ministan yake cewa bayan kammala ziyarar.
Ya zama tilas, saboda kafin mu fara sai mun je mun gani eske yalla condition da suke ciki ba condition ta kirkite. Donc shi yasa muka je muka fara da ministère. Kun gani tare muke da wannan visit cin, kun gani akwai wurare da yawa da mutane wurin ya sun masu katar da mutum uku, huɗu har biyar cikin biro guda, ƙaramin biro haka, kuma bai kamata ba. Kuma akwai takardu da yawa da ba su da wuraren da za su aje su. Don kai dai akwai matsaloli, akwai matsaloli ba da yawa ba, me matsaloli ne. Dole ne agent in muna so su saya su yi aiki sosai, su ba da résultat, dole ne mu sa su cikin condition de travail. Donc ne muka zo service rattaché ma, mun gani akwai wurare da yawan da akwai problème kaman portion centrale. In Allah yarda zan mu zamna mu tamtamna da ma'aikata responsable cin, mu duba mu gani hanyoyi da zan mu bi mu samu ma mu hutu cikin wannan, mu hudda ma'aikata cikin wannan wahala, saboda résultat muke so. Muna so a tashi a yi aiki sosai, kuma duk Nigerian su gani ministère de l'équipement yana tahiya inda ya kamata.
Minista ya nuna gamsuwarsa da wannan ziyara, kuma zai ci gaba da ziyartar sauran ofisoshin domin su ma ya ji kokensu.
Masu kallon da sauraron mu, iyakacin abin da sauka kenan a shirin waɗannan labarai ne yau, sai kuma gobe idan Allah maɗaukin sarki da za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.